Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan yammaci, ga labaran ƙasa tare da ni Hafsat Nasir Umar. Farko ga muhimman kanunsu. Kotu ta sanya ranar yanke hukunci akan tuhumar da ake wa malamin makarantar nan Abdulmalik Tanko ta kisan ɗalibarsa Hanifa Abubakar. Ana fargabar wasu manoma ba za su iya aikin komai ba a damunar bana sakamakon tsadar taki da magungunan feshi da dai sauran kayan aikin gona. Daga ƙetare, jirgin farko na waɗanda Birtaniya ta hana mafaka zai sauka a birnin Kigali na ƙasar Rwanda a yau Talata. Kanin labarai ka saurara, yanzu kuma sai cikakkun su. Babbar kotun jiha da ke zamanta a sakatariyar Audu Bako ƙarƙashin mai shari'a Umar Usman na Abba ta sanya ranar 28 ga watan wannan wata domin yanke hukunci akan tuhumar da ake wa malamin makarantar nan Abdulmalik Tanko da ya halaka ɗalibarsa Hanifa Abubakar. Wakilinmu Abubakar Haruna Galadanci da ya halarci zaman kotun na da ci gaban labarin.
Mai shari'a Malam Usman na Abba ya sanya ranar ta 28 ga watan gobe idan Allah ya kai mu, wanda a ranar ne lauyoyin waɗanda ake tuhuma za su gabatar da shaidunsu na ƙarshe a gaban kotun. Al'amarin da daga bisani barista Hasiya Muhammad, ɗaya daga cikin lauyoyin da take tsayawa waɗanda ake tuhumar, ta roƙi kotu da cewa la'akari da hujjojin da suka gabatar mata, tana fatan kotu za ta sallami Abdulmalik da wanda ake tuhuma har ma da waccan mata da ake zargin su da hallaka wannan yarinya. Ita kuwa daraktar gurfanarwa Hajiya Raba Ahmad ta roƙi kotun ne cewa duba da suma a ɓangaren masu ƙara hujjojin da suka gabatar wa kotu, suna fatan cewa kotun za ta kama Abdulmalik Tanko da laifi har ma dai ta yanke masa hukuncin da ya dace da shi. Lauyar ta ci gaba da cewa wanda ake tuhuma na biyu ana tuhumarsa ne da laifin samunsa da gawa, laifin da ya saba da sashi na 277 na kundin manyan laifuka da hukunce-hukuncensu, wanda kuma hukuncin kisa ne a kansa matuƙar aka same shi da laifi ƙarƙashin sashi na 274 ba cikin baka na wancan kundi. Ta ci gaba da cewa bayanan waɗanda ake tuhuma mutum ukun da aka gabatar a gaban kotun, shaidun zahiri na 12, abubuwa ne da kai tsaye kotun za ta iya amfani da su domin yi wa waɗanda ake tuhumar hukunci, domin ko bayanansu ne da suka yi tun a gurin 'yan sanda kuma aka gabatar da su a kotun. Tun dai a ranar 12 ga watan Afrilu ne lauyoyin gwamnati suka kammala gabatarwa da kotun shaidunsu guda tara da kuma shaidun zahiri guda 14, abinda suke fata cewa kotun za ta kalli waɗannan tarin shaidu da kuma hujjojin da suka gabatar a gabanta, wanda da su ne suke fatan kotu za ta yi wa Abdulmalik da kuma abokin tagwaitakan laifin nasa har ma da waccan mata da aka haɗa kai da ita hukuncin da ya dace da su na hallaka marigayya Hanifa yar shekaru 5 kacal a duniya. Lauyoyin gwamnatin Kano dai sun shirya tuhume-tuhume guda biyar akan Abdulmalik Tanko da kuma Hashim Isiyaku ɗan shekaru 37, sai kuma Fatima Musa yar shekaru 26, game da gurfanar da su a gaban kotun a ranar 14 ga watan Fabrairun wannan shekara da muke ciki akan tuhume-tuhume guda biyar akan su da suka haɗar da garkuwa da mutane, haɗin kai, kisan kai da kuma ɓoye magana gami da lalata bayanai. Abdulmalik Tanko dai mamallakin makarantar Noble Kids da ke unguwar Tudun Wada a nan Kano. Ana tuhumarsa ne da yin garkuwa da Hanifa a ranar 4 ga watan Disamba shekarar da ta gabata, ya kuma ɓoye ta a gidansa da ke unguwar Tudun Murtala. A ƙarshe dai dama mata shayi da shinkafar ɓera a ciki, kamar dai da ya shaida da bakinsa a yanda jami'an hukumar tsaro na farin kaya suka kama shi. Ilahirin laifukan da suka saba da sashi na 97, sashi na 95 da kuma sashi na 273 sai sashi na 274 ba cikin baka da kuma sashi na 277 na kundin manyan laifuka da hukunce-hukuncensu na jihar Kano. Abubakar Haruna Galadanci, Premier Radio.
A nan ma kuma babbar kotun tarayya da ke Abuja ta yanke hukuncin ɗaurin shekara 6 a kurkuku ga biyu daga cikin 'yan sandan da ake zargi da laifin almundahanar kuɗi tare da korarren ɗan sanda DCP Abba Kyari. Da yake yanke hukuncin a yau Talata, alkalin kotun Emeka Nwite ya ce waɗanda ake tuhuma, wato Chibunna Patrick Obebi da Emeka Alphonsus Ezinwanne, za su yi zaman kaso ne a lokaci guda. Waɗanda ake zargin dai sun amsa laifinsu tun ranar 22 ga watan Fabrairun bana. Sauran waɗanda aka kama tare da Abba Kyari sun hada da ACP Sunday Ubuwa da ASP Bawa James da Speto Simon Agiribe da John Nuhu, sai kuma John Umaru da ya tsere.
Alƙalin Nwite ya bayar da umarnin ci gaba da tsare 'yan sandan a babbar cibiyar gyaran hali ta Suleja da ke jihar Neja. Ma'aikatar ƙasa da tsare-tsare ta jihar Kano ta ce za ta ci gaba da samar da ingantaccen tsare-tsare da za su ƙara inganta ayyukanta. Ga rahoton Abdulrashid Hussein.
Babbar sakatariyar hukumar Dr. Zainab Ibrahim Buraje ce ta bayyana haka yayin bikin karrama wasu ma'aikata 30 da suka yi ritaya. Ta ce hakika sun cancanci yabo saboda yadda suka jajirce yayin gudanar da aikinsu.
Mun samu ma'aikata 30 waɗanda suka yi ritaya, kuma ma'aikatan nan sun ba da gudunmawansu sosai a ci gaban biro ɗin nan. So bai kamata ice kawai ka yi shekara wajen 20, 30, 35 ko ka kai shekara 60 kana aiki, ka yi ritaya ka tafi salin alin ba tare da an nuna cewa abin da ka yi ana appreciating ba. Allah isa shekarunsu da za su yi na ritaya ya fi shekaran da suka yi na aiki. Mu kuma muka yi wa kanmu addu'a, mu ma Ubangiji Allah ya kai mu wannan matsayi na ritaya.
Hajiya Zainab ta kuma ja hankalin sauran ma'aikata su kasance masu dattako kamar yadda doka ta tanada.
Sakona ga sauran ma'aikata shine ina son kowa ya jajirce, ya tsaya ya yi aiki tsakani da Allah, ya tsaya ya aiki ba don son zuciya ba, saboda a biro ɗin nan gaskiya akwai ayyuka da yawa wanda suna nidin nutsuwa da kula da amana da riƙon amana da gaskiya. So sakona shine kowa aikin da yake gabansa, tun daga masinja har zuwa su directors da sauransu, ya kamata a ce kowa ya yi aiki yadda ya kamata, saboda kafin ka shigo aikin nan sai da ka aka gindaya maka conditions. Saboda haka wanda ya aiki yadda ya kamata zai gama lami lafiya, wanda kuma ya saba hukuma tana nan tana dakonsa. So sakona shine ina fata kowa ya zauna ya aiki kamar yadda ya dace.
Da yake jawabi a madadin waɗanda suka sami shaidar girmamawar, tsohon babban sakataren ma'aikatar Sabio Malandi Umar Kura ya ce hakika babu abin da za su ce sai godiya, duba da yadda suka gudanar da aikin nasu lafiya ba tare da wata matsala ba.
Wannan al'amari ne na farin ciki, don wannan gabar ita ta haɗari a gurin kowane ma'aikaci, saboda duk wanda kaiwa ba daidai ba wannan lokaci ne da yake da dama da zai iya rama. So a wannan gaba shine dalilin da sa dole duk wanda aka karama a wannan rana ya farin ciki. Abokan aiki an zauna zaman haƙuri, zaman daidai da ba daidai ba, an yafi juna har an zo yanzu suna taya farin cikin cewa mun gama aikin nan lami lafiya. To wannan al'amari ne mai matuƙar muhimmanci kuma mai matuƙar daɗi. Sako na abu ga 'yan baya shine kamar yadda na faɗa a wajen taron nan shine na farko su yadda da arzikinsu da ajalinsu bayi ne na Allah. Kar mutum ya sa kuɗi, duk abin da Allah ya nufa za ka samu na kuɗi na nan an tana maka za ka same su. Su tsaya na farko su tsara mutunci, sannan su tsaya su koyi aiki, su yi aikin su kuma tsakaninsu da Allah.
Taron ya gudana a farfajiyar hukumar da ke kan titin gidan gwamnatin Kano yau Talata, wanda ya samu halartar daraktoci da sauran ma'aikatan hukumar. Abdulrashid Hussein, Premier Radio.
Mataimakin shugaban masu rinjaye na Majalisar Dokoki ta Jihar Kano kuma ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Tudun Wada, Abdullahi Ilyas Yaryasa, ya ajiye mukamin sana mataimakin shugaban masu rinjaye. Ya miƙa takardar ajiye mukamin nasa ne a Talatar nan yayin zaman majalisar, inda shugaban majalisar Injiniya Hamisu Ibrahim Cidar ya karanta. Tunda 'yan majalisar suka zaɓi ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Rogo, Magaji Ɗahir Zarewa, a matsayin sabon mataimakin shugaban masu rinjaye na majalisar dokokin. Haka zalika majalisar ta karɓi takarda daga ma'aikatar ƙananan hukumomi ta jihar Kano da ke neman a tantance Umar Isa Sarki a matsayin sakataren gudanarwa na ƙaramar hukumar Rano, biyo bayan ajiye aiki da tsohon sakataren gudanarwar ƙaramar hukumar Jamilu Hassan. Majalisar ta miƙa wa kwamitin ƙananan hukumomi na majalisar takarda don yin nazari a kai. Haka zalika majalisar ta kuma sake ɗage zamanta zuwa gobe Laraba 15 ga watan da muke ciki, bayan da shugaban masu rinjaye Abdul Madari wakiltar ƙaramar hukumar Warawa ya gabatar da buƙatar ɗage zaman, inda ya samu goyon bayan ɗan majalisa mai wakiltar Gezawa Isyaku Ali Danja. Yayin da ƙasar nan ta yi bikin cika shekaru 23 a kan tsarin dimokuraɗiyya, ƙungiyar Action Aid mai rajin kare haƙƙin ɗan adam ta nuna damuwa game da yadda ba a samun wakilcin mata a majalisar dokokin jihar Kano. Daraktan shirye-shiryen ƙungiyar Suwaiba Muhammad Ɗankabu ta bayyana hakan yayin wani gangami da suka shirya da haɗin gwiwar cibiyar nan ta CITAD mai bunƙasa fasahar sadarwa a bikin ranar dimokuraɗiyya a nan Kano.
Hajiya Ɗankabo ta ce tsawon shekaru tsarin mulkin farar hula ya keɓe mata da matasa da masu buƙata ta musamman a ƙasar nan, saboda haka ta buƙaci a kawo sauyi a tsarin. Ta ƙara da cewa idan ana son samun cikakkiyar dimokuraɗiyya, to dole ne a shigo da kowane ɓangare a cikin harkokin gwamnati. Gamayyar ƙungiyoyin Arewa ta nuna kaduwa game da yanayin da aka gudanar da zaɓen fidda gwani a manyan jam'iyyun nan na APC da PDP a ƙasar nan. Yayin wani taron manema labarai da ta gudanar, kakakin ƙungiyar Abdulaziz Suleiman ya ce amfani da kuɗi da jam'iyyun suka yi wajen sayan delegate ba komai ba ne illa tabbatarwa al'ummar wato taɓarɓarewar al'amuran siyasa.
Mun yi Allah wadai da wannan take-take na amfani da kuɗi a sai delegate wanda ba zai haifar mu ƙasar nan da alheri ba. Kuma ya dasa wata muguwar aƙida kenan ta cewa kowa zai ƙoƙari yanzu ya zama delegate saboda ya karɓi kuɗi, abin da ya biyo baya ba ruwan shi. Mun yi Allah wadai da wannan tsari da ake bi, kuma muka yi sake Allah wadai da nuna kyaman mu ga shi kanshi tsarin da ake bi na a mutane kalilan su 700 su zaɓa ma mutum miliyan 200 ɗan takara, shine wannan delegate election ɗin nan da ake yi. Mu dama mun ta hankoro, mun ta kai da komowa, mun ta gwagwarmaya akan a bar shi a buɗe direct primaries, yanda kowa tun daga ƙauyen su halin shi fishe shi aka ki saboda ana so a yi wannan magudin. To shi mun yi Allah wadda da shi wannan tsari, muna kuma tabbatar ma duniya cewa wannan tsari ba zai tsaya da kafansa ba.
Shi kuwa shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar farar hula ta arewacin ƙasar nan, Nastura Ashir Sharif, ya lura cewa duk da ana ikirarin dimokuraɗiyya a ƙasar na, har yanzu ba amfani da ita. Saboda haka ya buƙaci al'umma su yi amfani da ƙuri'unsu wajen zaɓen cancanta ba jam'iyya ba.
Su kansu ƙananan jam'iyyun a wasu gurare su ma an yi amfani da kuɗaɗe da rashin cancanta wajen zaɓo mutanen da ya kamata a zaɓa. Saboda haka muna kira ga al'umma sani cewar idan wayancan delegate da aka zaɓa 'yan ƙalilan aka tura su je suka zaɓa muku abin da bai muku ba, to yanzu abin al'amuran ya dawo hannun al'umma, su zauna su yi amfani da ƙuri'unsu su zaɓi mutanen kirki. Kada mutane su ce za su yi maganar jam'iyya. Ba jam'iyya ba ce muhimmi, mutane masu nagarta, cancanta da gogewa su ya kamata 'yan ƙasa su haɗu su dawa su zaɓa. Mu komo kan mutanen arewa. Mutanen arewa a halin yanzu a Najeriya mun shiga cikin musiba da bamu taɓa shiga irin ta ba a tarihin rayuwar mu ta mutan arewa. Kashe mutane ake yi ba dare ba rana a kowane yanki a arewacin Najeriya, sannan kuma haka ake bin mutanen arewa a kudancin Najeriya, ana kashe su, ana rusa dukiyoyinsu, ana kuma ƙona dukiyoyinsu kamar abin da ku ga ya faru a Lagos. Saboda haka mutumin arewa yanzu abin da yake gabansa shine waye zan zaɓa a shugaban ƙasa da majalisun ƙasa wanda zai iya tsayawa ya jajirce ya kare min jinina da dukiyata da mutuncina.
Shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar farar hula ta arewacin ƙasar nan, Nastura Ashir Sharif kenan. Kuna sauraron labaran ne daga nan Premier Radio, gidan rediyo na gari na kowa. Za ku iya sauraron mu ta shafinmu na intanet premierradio.ng ko a bibiye ma shafukanmu na sada zumunta Facebook, Twitter, Instagram da TikTok a Premier Radio 200.7. Tuma da kashin farko na labaran kenan, yanzu kuma kashi na biyu zai dora. Yayin da zaɓen baɗi ke ƙara karatowa, gamayyar ƙungiyoyin farar hula ta arewacin ƙasar nan ta yi gargaɗin cewar akwai yiwuwar samun ƙarancin masu fita kaɗa ƙuri'a a zaɓen. Shugaban ƙungiyar Nastura Ashir Sharif ne ya bayyana haka daidai lokacin da 'yan siyasar ƙasar nan ke ci gaba da shirin tunkarar wannan zaɓe a baɗi idan Allah ya kai mu. Ga ƙarin bayani a rahoton Ahmad Hamisu Gwale.
Nastura Ashir, wanda ke zama shugaban ƙungiyar, ya ƙara da cewa yadda ake samun ƙarancin masu zuwa yin katin zaɓe wannan barazana ce ga zaɓen baɗi. Ya ƙara da cewa ƙarancin masu yin katin zaɓen ya fi nuni ga jihohin arewacin ƙasar nan, la'akari da yadda suka cire tsammani da samun shugabancin da zai kawo wa yankin ci gaba.
Wannan magana ce da dama mun daɗe muna yin ta kan cewar mutane su tashi tsaye su je su karɓi katin jefa wannan ƙuri'a. Mun san abin da ya janyo mutanen arewa suka fusata Suka ƙi zuwa karɓar katin zaɓe. Wato mutanen Arewa sun ɗauki wato gaba ɗaya wato hope nasu, ya zan ce kenan hope nasu, shugaba Buhari zai kawo musu maslaha a cikin duka matsalolin rayuwarsu.
Sai dai ya ce zaɓen shekarar 2023 mai zuwa zai zama zakaran gwajin dafi musamman ga al'ummar Arewa, har ma yi gargaɗi da cewa mutane su zaɓi cancanta ba wai jam'iyya ba.
Baka da yadda za ka yi tun da dai ƙasa ce muke da ita kuma shugabanci ne ake da shi. To idan baka fita ka yi ƙoƙari ka zaɓi mutanen kirki ba, kulle yaumin za ka ci gaba da zama a cikin wannan halin da ke ciki. Daga juji Allah sai ya fito da gwal. Ku zo ku zaɓi shugabanni na gari, ba wai shugaban ƙasa ba, tun daga matakin ƙaramar hukuma. To in ba ku je kun nemi mutane masu ilimi, kar ka yadda a ce da kai wai a ce wai za ka yi asarar ƙuri'a kan ka zaɓi mutumin kirki. Ku je ku zaɓi mutanen kirki, amma a dinga zuwa ƙwace ku kai wata jam'iyya kawai wai ba mutumin kirki ba, wannan ha'inci ne a addini, ha'inci ne a rayuwa.
Jin wannan batu ne yasa Premier Radio ziyartar wasu daga cikin ofisoshin hukumar zaɓe mai zaman kanta a nan Kano domin ganin yadda lamarin ke gudana. Nan wasu cikin ofisoshin hukumar zaɓe ne da suke ƙaramar hukumar Birni da Gwale don jin yadda al'umma suka fito domin yin katin zaɓe, har ma wasu daga ciki ke cewa.
Gaskiya ban katin zaɓe ba zuwa yanzu.
Me dalili?
To kusan a wannan lokacin gaskiya hankali na gaba ɗaya bai karkata zuwa ga maje in yi zaɓe ko na ba, na fi mai da hankali ɓangaren karatu da neman kuɗi. Sai yanzu kuma da abubuwan kira-kira suka yawa sai na shiga to bara in zo ni ma in yi in huta.
Eh, gaskiya mun zo mai rijista ne tun da safe saboda an gaya mana sai ka zo ka yi sammako ka kafa layi. To bayan mun zo gaskiya tun safe yanzu gashi amma iya mutum 10 aka samu yiwuwa. Gaskiya akwai ƙarancin fitowar katin yin.
Eh wallahi na zo tun ƙarfe 5 an ce mun list ya cika. Kuma na ga wasu ne suna shiga kai tsaye, wasu kuma ɗan alfarma gashi nan dai sai a hankali. Amma ni ma nake ji a ƙura zan tafiya ta gida. Ina haƙura sai wata shekara.
A gefe guda mun yi ƙoƙarin ji ta bakin hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Kano, sai dai hakan mu bai samu ba. Inda shugaban hukumar a nan Kano Farfesa Riskuwa Arabi Shehu ya aiko mana da gajeren saƙo yana mai cewa ba zai ce komai ba, sai dai mu tuntuɓi mai magana da yawun hukumar. Da muka so ji ta bakin mai magana da yawun hukumar Ahmad Adam Maulud, mun kira wayar shi bai ɗaga ba, hakan ta sanya muka aike masa da saƙon karta kwana, sai dai har kawu yanzu bai magantu ba. Zuwa yanzu dai tuni zaɓen shekarar 2023 ke ci gaba da karatuwa a gabar da manyan 'yan takarar shugabancin ƙasar nan ke laliban waɗanda za su zamar musu mataimaka. Ahmad Hamisu Gwale, Premier Radio.
Wani masanin tattalin arziki a nan Kano, Dr. Yusuf Kofar Mata, ya bayyana fargabar cewa ta wasu manoma ba za su iya aikin komai a damunar bana ba sakamakon tsadar taki da magungunan feshi da dai sauran kayan aikin gona. Al'amarin da ka iya janyo ƙarin hauhawar farashi. Ya bayyana haka ne bayan wani rahoton Babban Bankin Duniya da ya hasashen cewa za a fuskanci hauhawar farashin kayan abinci a ƙasar Angola da nan gida Najeriya. Baya ga ƙarancin wutar lantarki da matsalar man fetur sakamakon yaƙin da ƙasar Rasha ke yi a Ukraine. Ga ƙarin bayani a wannan rahoto na wakiliyarmu Afiya Haruna Ado.
A cewar rahoton da Babban Bankin Duniya ya fitar, ya ce waɗannan matsaloli za su zo ne yayin da farashin man fetur ya kai dala 120 duk ganga ɗaya. Ƙasar nan na ɗaya daga cikin ƙasashen da ke fuskantar matsanancin hauhawar farashin kayan abinci a yanzu da ƙarin samun layuka a gidajen mai a faɗin ƙasar. Baya ga tashin farashin dai, masana tattalin arziki na ganin akwai yiwuwar manoma da yawa ba za su yi noma ba sakamakon tsadar taki da sauran kayan noman. Dr. Yusuf Kofar Mata masanin tattalin arziki ne inda ya bayyana mafita dangane da harsashen da Babban Bankin Duniya ya yi.
Mafitar kawai ita ce gaskiya shugabanni su dage da ganin shawo kan matsalar wannan takin, saboda an ce daga ƙasar Rasha ne ake samo mafi yawan takin da ake amfani da shi a kusan duk duniya ma. To kuma su kuma yanzu gashi suna fama da yaƙe-yaƙe. To idan har ba za a sami mafita a nan ba, tunda ko a nan ɗin yanzu kin ga su kansu gwamnatocin suna da kamfanonuwan taki, to amma kuma takin gashi yana da tsada kuma bai kai ingancin na 'yan kasuwa ba. Shi za a ga takin 'yan kasuwa, to amma kuma shi ma kanshi takin ba a damu da na gwamnatin da ga tsada kuma gashi ba zai biya maka buƙata ba.
Mun kuma ji ta bakin mataimakin sakataren ƙungiyar manoma shinkafa reshen jihar Kano, Ado Hassan, ko ya suke fuskantar tsadar kayayyakin noma?
Tsada ayyau kamar kusance ta zama ta shiga jikin kowa da kuma kowace hulɗa. Idan kika tuna shekara 2 baya nawa muke siyan buhun taki? ₦6,000.
6,500. Amma a yau takin nan gashi nan ana neman ₦20,000 da wani abu. To kin ga ya ninka, ya ƙara ninkawa, kuma baka da yadda za ka yi illa ko ka daina yin mu'amalar ko kuma ka yi in yi so abin da ka noma ka fito da shi, to shi zai karantar da kai abin da ka kashe da kuma abin da kake son ya dawo, har kuma kasaran za ka samu wata riba. Na farko dai mutane su juye, su yi haƙuri, su ci gaba da yin hulɗar.
Mataimakin sakataren ƙungiyar manoma shinkafar ya shawarci gwamnati da ta ƙara karkata hankalinta wajen sauƙaƙawa manoman ƙasar nan. Afiya Haruna Ado, Premier Radio.
Ƙungiyar malaman kwalejin ilimi ta ƙasa ta fara wani yajin aikin gargaɗi na wata guda daga yau Talata. Ƙungiyar ta zargi gwamnati da laifin gazawa wajen biyan buƙatun mambobinta bisa la'akari da yarjejeniyar da suka kulla a bara da suka hada da sakin kuɗi naira miliyan 15,000 da suka makale ta hanyar amfani da tsarin biyan albashi. Idan za a iya tunawa dai, a ranar 26 ga watan Mayun da ya gabata ƙungiyar ta ba gwamnati wa'adin mako 3 domin biya mata bukatunta. Sai dai da alama gwamnati ta gaza yin haka, dalilin da kenan ya samu mambobinta suka shiga yajin aiki. Gwamnatin Kano ta ki amincewa kamfanin sufurin jiragen sama na Azman ya kasance cikin waɗanda za su yi jigilar maniyyata jihar zuwa Saudiya domin aikin hajjin bana. Shugaban hukumar aikin hajji ta jiha, Dr. Abdullahi Pakistan, da ya bayyana hakan ga manema labarai, ya ce an ɗauki matakin ne sakamakon jin kafar da kamfanin ke yi wajen gudanar da ayyukansa.
Ba wai rejecting ba ne. Abin da ya faru yanzu, kin ga Kaduna da aka ba su zuma ya ɗauke su, har yanzu ya kasa yin sawu ɗaya. To idan muka ɗauko muka kawo shi Kano, kin ga za a iya samun matsala. Inda kamfanonin da suke muna ganin kamar sun fi lafiyar jirage, ka nemi a canja mana zuwa wani jirgin da muke ganin ba zai ba mu matsala saboda maslahar al'ummar mu.
A martanin da ya mayar, jami'in kula da harkokin hajji ta da umara na kamfanin Azman ya bayyana wa Premier Radio dalilan da suka haddasa tsaikon da aka samu daga ɓangaren su.
Wannan labari na cewa wasu jihohi har da tamu ta nan Kano sun kyamaci aiki da mu ya zo mana cikin al'ajabi da mamaki. Sun ce saboda rashin kwarewa, tunda har ƙasar Saudiya suka ba mu dama muke shiga kowane sati, ya nuna kwarewar mu. Batun rashin fara aiki da wuri kuma, alhazan jihar Kaduna ya kamata mu fara ɗauka ranar 10 ga wannan wata. Sai aka samu takarda daga hukumar kula da zirga-zirgar jirage, ba su sahale a yi amfani da airport ɗin Kaduna a jigilar hajji ba saboda matsalar tsaro. Wannan shine ɗan tsaikon da aka samu. Yanzu ma muna Lagos, insha Allah yau za mu ɗau alhazan jihar Ogun, sai mu dawo Kano mu ɗauki alhazan Kaduna, tunda yanzu sun amince za su so Kano.
Tun farko dai kamfanin sufurin jiragen sama na Azman na cikin guda uku da suka hada da Max Air da Flynas da hukumar aikin hajji ta ƙasa ta amince su yi jigilar alhazai a bana. Al'umma a nan Kano na ci gaba da kokawa game da ƙarancin ƙwararrun likitoci wajen gudanar da aikin tiyata. Har ma wasu na ganin ƙarancin likitocin da na kayan aiki da albashi a matsayin abubuwan da suka haifar da matsalar. Ga ƙarin bayani a rahoton Khadija Ahmad Ismail.
Koken mutanen dai ya biyo baya ne yadda wasu suka rinka fuskantar tsaiko ko kuma jan kafa lokacin da suka je wasu asibitoci domin yi musu aiki, wato tiyata. Mafi yawancin marasa lafiya sun bayyana fuskantar tasu tsaikon akan lokacin da ya dace a yi musu aiki, abinda suke alakanta shi da rashin isasshen likitoci ko kuma kayan aiki.
Sai ga an ce sai ka bulayi. To kafin a bulayin a yi abin da ya kamata a dawo a saurari patient, sai ka ganin ma patient ya rasa ransa. So gaskiya akwai irin waɗannan matsalolin bila adadin, wanda kuma yawanci gaskiya an fi fuskantar su a irin asibitoci haka namu na gwamnati, wanda za ga su aka fi samun irin waɗannan matsalolin gaskiya. So gaskiya ina ganin dai waɗannan matsalolin kusan su ne suka fi ciwa mutane, al'umma tuwo a ƙwarya yayin da suka zo aka ce ya kama dole in sai an yi wa mutum operation. Ina ganin wannan su ne abubuwan da suka fi abun nan ɗin.
Dr. Saminu Muhammad wani ƙwararren likita ne a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, ya ce wasu likitocin kan tafi wasu ƙasashen don su yi aiki a can, ganin sun fi samun albashi mai kyau da kayan aiki, kamar yadda ya shaida wa Premier Radio.
Da suke ganin cewa yadda harkar aiki a nan ba kamar in sun fita waje ba, sun samun kaman wajen harkar kuɗi da kuma yadda rayuwa take a yanzu na wahalhalu da sauransu. Idan suka fita suna ga waje zai fi musu amfani da alkhairi da su da iyalansu. Sa yawanci za ki ga suna fita. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake kawo rashin.
Dr. Suleiman ya kuma ba da shawara ga ƙananun likitoci da su zo su yi aiki tare don taimakawa al'umma. Khadija Ismail Ahmad, Premier Radio.
Yau ɗin nan aka shirya jirgin farko na waɗanda Birtaniya ta hana mafaka zai sauka a birnin Kigali na ƙasar Rwanda. Mutane akalla 30 da hukumomin Birtaniya suka zarga da shiga ƙasar ba bisa ƙa'ida ba za a mayar Rwanda, bayan tun da farko aka ɗage batun mayar da su sakamakon ƙarar da wasu ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama suka shigar na ƙalubalantar matakin. Ƙungiyoyin dai ba su samu nasara a gaban kotun ɗaukaka ƙara da ake ci gaba da shari'ar. Sai dai Burtaniya ta cimma yarjejeniyar dala miliyan 151 da ƙasar Rwanda kan karɓar mutanen. To labaran kenan, sai dai kafin mi sallama ga cikin muhimman kanin su. Kun ji cewa kotu ta sanya ranar yanke hukunci akan tuhumar da ake wa malamin makarantar nan Abdulmalik Tanko na kisan ɗalibarsa Hanifa Abubakar. Ana fargabar wasu manoma ba za su iya aikin komai ba a damunar bana sakamakon tsadar taki da magungunan feshi. Daga ƙetare kun ji cewa jirgin farko na waɗanda Birtaniya ta hana mafaka zai sauka a birnin Kigali na ƙasar Rwanda a yau Talata. To labarin kenan a madadin Aliyu Abubakar Getso da ya tace su, sai Faisal Abdullahi Bila da ya sarrafa na'ura. Suna na Hafsat Nasiru Umar nake cewa ku kasance lafiya.